Premier Radio.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na hira ta musamman da muke tattaunawa da bakinmu waɗanda suka ga jiya suka ga yau, kuma cikin yardar Allah suke mana hasashen irin abin da zai iya wakana a gobe idan muka ɗauko fannin da suka fi ƙwarewa, sannan mu ɗauko irin yanayin da muke ciki a yanzu don saboda mu nemi shawarwari daga gare su a ƙarshen shirin, don mu sani ya za a yi mu gyara irin matsalolin da suke addaban mu a wannan ƙasa. Shirin yana zuwa muku ne daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM, kuma yau ma Allah ya nufa ni Kabir Garba Haruna Shekani zan jagoranci shirin idan Allah ya so, inda za ku ji baƙonmu wane ne shi, sannan kuma wani fanni ya fi ƙwarewa, ina aka haife shi, ya rayuwar take, ya kuma aka yi wajen ɓangaren ayyuka har zuwa wannan matsayi da muke ciki idan Allah ya so. Don haka a yanzu kai tsaye zan miƙa abin magana don mu ji wane ne baƙonmu. Mu ne maka barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ni sunana Shehu Ahmad Sa'id Galadanci.
Na'am.
Shehu Ahmad Sa'id Galadanci.
Ta sauraro, Farfesa Shehu Ahmad Sa'id Galadanci muke tare da shi a yanzu haka, kuma cikin yardar Allah za mu ji irin wato yadda aka yi gwagwarmaya ta rayuwa har zuwa matakin da ake ciki yanzu. To Farfesa, yanzu bari mu ji mu fara daga batun haihuwa. Amma ya cewa aina aka haifi Farfesa Galadanci?
Bismillahirrahmanirrahim. Wato ni an haife ni a Kano, a Galadanci, a unguwar Galadanci. Kuma an haife ni a shekara ta 1934.
Na'am.
Wato a ka gane ko?
Na'am.
Wato 1934.
Haka, 1934.
Na'am. Sannan aka haife ni a cikin Galadanci.
Na'am.
Kuma Galadanci, kamar yadda ka sani, tana daga cikin manya-manyan unguwanni na Kano waɗanda suka shahara wajen ilimin addinin Musulunci da Larabci da kuma sha'anin mulki. Kasan unguwa ce wanda Galadima yake zaune a gurin.
Na'am.
Kuma kamar yadda ake cewa Galadanci, wato ma'anansa a unguwa ce inda Galadima yake zaune.
Na'am.
Kamar yadda ake cewa Ciranci ko Wazirci. In aka ce Wazirci, wato unguwa inda waziri yake.
To.
Kuma Ciranci unguwa inda Ciroma yake.
Ciroma yake, to haka.
Galadanci inda Galadima yake.
Galadima yake.
To kuma kasan Galadima shine ɗaya daga cikin manya-manyan sarakuna waɗanda suke a nan Kano.
Masha Allah.
Kuma shi Galadima Isiyaku dai shi ne Galadima wanda wato da ya zauna a nan Kano, a nan Kano, wato bayan sha'anin basasa na Kano da ya faru.
Na'am.
To shi Galadima Isiyaku shine daga baya bayan wato bayan an yi rigimar dai basasa ta Kano. To daga baya dai Galadima Isiyaku ya zama shine a Kano, shine a Galadanci.
A Galadanci.
Shine Galadima na Galadanci. To saboda haka dai shine yadda dai Galadanci ta daɗa shahara, don yawanci duk waɗanda suka zauna daga cikin wato 'ya'yan sarki a gurin, mutane ne waɗanda wato suka tabbatar da Mulki na Kano gaba ɗaya.
Amma an iya ƙididdige shekarun da shi Galadiman ya zauna a wannan guri? Misali ya ce a wace shekara ne?
Wato, to abinda dai masu tarihi, kasan tsufa yakan sa mutum baya tuna da abubuwa sosai. Amma wato abinda mutane masu tarihi suke cewa shine, shi bayan basasa da aka yi, shi Alu shi ne ya zama, wato, ya zama da sarautar Kano. Wannan ya faru ne a 1894. A sannan Alu ya zama shi ne sarkin Kano. Bayan dai basasa da waɗannan, ba sai mun yi zancen basasa ba, da ba zancen tarihi muke ba kawai a wannan. To, a lokacin da wannan ya faru, sai ya zama an samu kwanciyar hankali a Kano. Tun daga Alu shi ne sarkin Kano. To, akwai ‘yan uwansa da dama waɗanda da suke zaune a Yakasai.
To, na'am.
A Yakasai.
Wannan Yakasai ta mutu cikin gari.
Yakasai dai ta mutu cikin gari.
Na'am.
To, a lokacin, wasu daga cikin kakanninmu waɗanda suka taso daga inda suke a Gezawa.
Haka.
Suka taso suka zauna a Yakasai. To, suna tare da waɗannan Fulani na ‘ya'yan sarki da sauransu. To, shi wani kakanmu wanda ake ce da shi Malam Sa'idu, wanda ya zauna a Gezawa, wanda babansa ana ce da shi Malam Muhammadu ɗan Sa'idu.
Masha Allah.
To, shi ne ya zauna a Gezawa a wani ƙauye da ake ce da shi Ɗan Ashura.
Na'am, na'am.
To, ba na son in shiga wannan abin nan dai, abin da yake muhimmi.
Ai sanin sila ne.
Abin da yake muhimmi. Shi wannan Malam Muhammadu ɗin, wanda wato iyayensa su ne suka zo, Fulani ne suka zo, kasan a ƙarni na 19 da na 18, ƙarni ne wanda jama'a suke ta hijira daga wuri zuwa wuri. Wato an samu hijira da yawa daga gabas.
Ƙasashen Larabawa
kenan. Ƙasashen Larabawa zuwa ƙasashen har zuwa Borno. Sannan kuma wasu suka shishigo, kuma wasu suka yaɗu a ƙasashen Afirka. Fulani, ina nufin Fulani haka.
Haka, na'am.
To, su kakanninmu asali da suka taho suka zauna a nan, kuma su abin da suke taƙama a lokacin abubuwa ne guda uku. Na farko, yaɗa addinin Musulunci.
Haka, haka.
Domin malamai ne.
Malamai ne, na'am.
Na biyu kuma suna aikin gona.
To.
Suna noma.
Haka.
Na uku suna da dabbobi, don Fulani ne.
Na'am.
Suna da dabbobi.
Na kiwo.
To saboda haka suna ta yawo a wurare har dai suka zo nan a Gezawa. To shi uban Malam Sa'idu ɗin, ana ce da shi Malam Muhammadu.
Na'am.
To mutum ne wanda yake mai son ya karantar da jama'a.
Na'am.
To yana karantar da mutane, yana kuma koya musu dai addinin Musulunci da sauransu. Kuma ya ne musu wa'azi a kan su riƙa yin azumi na Ashura.
Na'am. Na'am, to.
Ashura da Tasu'a.
Tasu'a
To wannan sai ya sa aka riƙa ce da shi Wato Mai Ashura.
Na'am.
Don yana maganar koyaushe kan azumi dai a riƙa yi na Ashura ɗin nan. Kasan Ashura shine 10 ga watan Muharram.
Muharram ba haka ne.
Wanda a addinance wato ana yin azuminsa.
Haka, ƙwarai da gaske.
To, da ya shahara akan wannan, sai ya zamana garin da yake ma sai aka ce masa Ashura.
To shi kenan kuwa.
Sai aka kira garin wato Ashura.
Da sunan da laƙabin da ake kiransa.
Saboda haka shi sai aka riƙa kiransa Malam ɗan Ashura.
To.
To ɗansa wato Ungajar ce maka yana zaune, shi ma yana dai karatu haka. To lokacin da shi Malam Muhammadu ɗin ubansa ya rasu, to sai aka ce shi Malam Sa'idu wato ya zama shi ne shugaban wannan jama'a ta Ashura.
To, masha Allah.
To shi ma sai ya ci gaba da koyarwa da kuma sha'anin suna da bayi, suna da noma, suna yin noma, suna da dabbobinsu, kuma suna karantarwa.
koyarwar da jagorantar Haka.
To daga nan shi Malam Sa'idu sai ya taso daga nan garin, sai ya taho zuwa Yakasai.
Haka.
To da ya zo zuwa Yakasai a lokacin kuma wato ƙasar Najeriya akwai canje-canje da yawa, don lokacin Shehu Usman ɗan Fodiyo ya bayyana, kuma kasan dai abubuwan da ya faru, aka yi ta yaɗa addinin Musulunci, inda kuma akwai musuluncin aka jaddada shi, kamar Kano dama akwai musulunci, amma aka jaddada shi.
Allahu Akbar. Aka jaddada shi. Akwai musulunci, na'am. Haka.
Abubuwan da ake yi da wanda musulunci bai yadda da su ba duk aka gyaggyara su. To a lokacin Kano ta shahara da gaske saboda ilimin malaman da suke cikin Kano da kuma addinin da ake yi a Kano, abubuwa marasa kyau na tsafe-tsafe da ake yi da a irin Dala da menene da Goron Dutse duk aka daina. To sai malamai suka riƙa kwaɗayi a kan su zo cikin Kano ɗin nan. To wannan shi yasa shi Malam Sa'idu sai ya taso daga ɗan Ashura.
Ashura sai ya dawo nan Masha Allah.
Sai ya dawo Yakasai. To da ya dawo Yakasai, sai ya zama na a Yakasai sannan akwai 'ya'yan sarki da dama wanda suke zaune a gurin da hakimai da sauransu. To sai ya zama ya nemi su limanci, suna sallah a gurin da ya nemi su limanci da sauransu da sauransu. To lokacin da aka ga wato da dai sha'anin Shehu Usman ɗan Hudu ya tabbata sosai, kuma aka yi basasa da menene, aka gama, to sai ya zamana kamar yadda na ce da farko, shi Galadima Isiyaku shi ne ya zama wato Galadima a Yakasai. To sun saba da shi Malam Sa'idu a nan abin nan, a nan Yakasai.
Malam Sa'idu, na'am. Nan Yakasai.
A nan Yakasai. To shi Malam Sa'idu da ya rasu, Malam Sa'idu sai ya haifi Malam Zubairu. Malam Zubairu wato ya zama ɗansa ne shi Malam Zubairu ɗan Malam Sa'idu ne.
Haka, haka.
To lokacin da aka sami shi Malam Sa'idu ya rasu, Malam Zubairu kuma yana nan a nan Yakasai ɗin.
Nan Yakasai.
To sai ya zamana bayan da aka yi rigimgimin basasa, sai waɗanda ya saba da su a nan Yakasai, irin su shi, kamar yadda na faɗa, irin su Galadima ɗin, to sun dawo, wato suka tashi daga Yakasai ɗin suka komo nan a Cikin gari, wato suka dawo Galadanci.
Galadima. Galadanci inda aka samu.
Galadanci, tunda yake ya zama Galadima. To sai ya jawo shi Malam Sa'idu ɗin nan.
Kuma
Ya jawo shi Malam Zubairu kai.
Malam Zubairu.
Malam Zubairu.
Dan Malam Sa'idu.
Yau da Malam Sa'idu suka zo a Galadanci. To a Galadanci sai shi kuma suka ce masa ya ci gaba da limanci na Galadanci. Saboda haka Malam Zubairu sai ya zama yana limanci a Galadanci tun wannan shekara.
Masha Allah.
Kuma ya yi shekara fiye da 30 da wani abu yana ta limanci ana. To wannan shine dai asalin zamanmu A nan Galadanci.
A nan.
Saboda haka yanzu ma duka ƙabilunmu ko kuma jama'armu duka Zubairiya, 'ya'yan Zubairu ake ce masu Zubairiya.
Masha Allah.
Wato muna da jama'a da gasken gaske waɗanda suke sun yaɗu. Sun yaɗu da gaske.
A nan Galadanci.
To ni ina magana da aka haife ni dai, lokacin da aka haife ni, shi Zubairu ya rasu.
Allahu Akbar.
Ya rasu, amma yana da 'ya'ya. Yana da 'ya'ya wajen 10 wanda suka rayu. To ɗaya daga cikin 'ya'yansa shine mahaifina.
Allahu Akbar.
Ana ce da shi ma Malam Sa'idu.
Allahu Akbar.
Sunansa, amma Yawwa, to Malam Sa'idu sai ana ce da shi Baba.
ya mai da sunan wancan Malam Sa'idu.
Dan saboda sunan uban Ubansa ne, wato sunan kakansa ne, saboda haka ana ce da shi Baba.
Babansa ne. kamar haka ƙwarai. Masha Allah.
To a nan dai na tashi, kuma a lokacin da na fara tashi, daman guri ne na karatun ƙur'ani, muna karatun ƙur'ani har dai na kai lokacin da za a iya sa ni a elementary, Shahuci, sannan Shahuci. Sannan a Kano akwai kawai makarantun primary guda uku ne kawai.
Kwata-kwata a Kano.
Guda uku ne kawai, da Shahuci da kuma a can wajen Dala akwai guda, da kuma Gidan Makama.
Gidan Makama.
Su kenan. To ni sai aka sani a Shahuci.
Masha Allah.
To a ƙasa muke tafiya.
Kusan 1900 da nawa kenan?
A wajen 1900, wato da sanda aka sa ni kusan 1940, ina zaton ko da 41 zuwa da 42 aka sani a primary.
Na'am.
A lokacin da aka sani, a headmaster na gurin shine Malam Inuwa, kafin ya zama ɗan Kade. Malam Inuwa.
Na'am.
Daga baya ya zama ɗan Kade, shine ɗan Kade.
Zama ɗan Kade,
Akwai kuma malaman da suke a lokacin. Akwai Malam Umaru, wanda shi ma ya zama madaki. Malam Umaru.
Madaki.
Akwai kuma Malam Cigari. Malam Cigari shine wan Waziri, wan Waziri Shehu.
To.
Shi ne yake karantar da mu Larabci da abinana.
Na'am.
To abin mamaki, wato lokacin da na shiga, shi Malam Inuwa wato da ƙaton rawaninsa. Shi ne headmaster sannan, amma rawani ne ƙato, cikakken namiji, wato cikakken abu nan. Kuma ni in na zo, wato girma na shi yana abu nan, ba na ganin komai sai kansa da wato sai kansa da rawaninsa.
A zama irin na karatu na makaranta na benci.
Yi wato babban mutum ne kuma da rawani da abin nan ina gani. Shi kuma Malam Umaru kuwa, Malam Umaru shi wato shi da yake ba shi ne headmaster ba, baya naɗi.
Baya naɗi.
Amma dai dattijo ne, haka muke ganin sa dattijo sosai.
Wai saboda yana headmaster ne yake wannan naɗi?
Eh, naɗi, eh, ƙwarai.
Allahu jalla jalaluhu.
Eh, ƙwarai.
Ba masarautar fada ba.
A ba sarauta, baya wata sarauta sannan. Malam Ino sunansa.
Allahu akbar.
To amma Da yake akwai ɗan dangantaka.
Eh, ko kuma alaƙa ma da su kansu fada.
A ɗan alaƙa ma da iyayenmu, da ina ganin su a gidanmu. Ina ganin su a gidanmu, wato, amma kowace da rawaninsa.
Allahu akbar.
To abinda nake so in ce a nan, wato malamai, sannan malamai ne masu mutunci.
Allahu akbar.
Kuma an saka su ne saboda ana ganin mutuncinsu, ana ganin girmansu, kuma suna da son yara kamar yadda mutum yake son 'ya'yansa, haka yaran da aka kawo musu haka za su so su, haka suke. To daga nan bayan ban gama firamare ba, amma sai mahaifina ya ɗauke ni ya mai da ni judicial school. Na yi kamar wajen shekara 2. To da wana Eh?
Makarantar shari'a kenan? Makarantar koyon shari'a kenan.
Eh, makaranta ana ce da ita judicial school.
To, masha Allah.
Judicial, har yanzu ana kiranta judicial. To a lokacin da na je primary ɗin, wana yana shi ma yana primary, yana ko aji huɗu haka, ko aji uku, aji huɗu. To da ya gama za shi middle. Da yake ni kankane ne sannan, da za shi middle, sai mahaifina ya ɗauke ni ya mai da ni judicial. Shi kuma yaya na ya tafi can middle school.
Na'am.
To a middle school na
Judicial.
A judicial school na zauna har zuwa wato 1942 da uku da huɗu, har na gama da na shekaru 4 a nan gurin. To da na shekaru 4 a nan, sannan sai na tafi zuwa makaranta wacce take gaba da judicial, ita ce ana ce da ita law school.
Law school. Haka dai, haka shari'a ce.
Yawwa, to wannan na shiga a 1946. Na shiga wannan abin nan. To lokacin da na shiga, na zauna 1946, 47, 48, sannan an soma shirye-shiryen, ana jin ƙanshin mulkin kai. An soma jin ƙanshin mulkin kai. To saboda haka sai wani abu ya faru. Ita wannan makaranta, ita law school ɗin nan, a inda middle school take, wacce ake cewa Rumfa, a nan ita ma take.
To, masha Allah.
Saboda haka ga middle school yan middle, ga kuma law school.
Ita Law school.
Haka muke muka zauna.
Masha Allah.
Ga mu ga su, haka muke, kuma tare ma muke bal da sauransu da sauransu. To a 1948 sai turawa sai suka fahimci cewan waɗanda suka fita daga law school da waɗanda suka fita daga middle school sun bambanta.
To, akwai bambanci.
Akwai bambanci tsakaninsu. Waɗanda suka fita daga law school mutane ne masu addinin Musulunci, kuma masu kula da sha'anin Musulunci sosai, kuma ba sa tsoron Bature. Ba sa tsoron Bature, wato Musulunci ake koya musu da abu nan. Waɗanda suka fita daga middle kuma, su wato abin da ake koya musu na Musulunci bai kai wannan ba.
Kai na 'yan law school.
Eh, saboda haka su dai kamar sun fi goyon bayan Turawa haka misali. Saboda haka sai aka riƙa cewa waɗannan ana ce musu ana kallahu, waɗannan kuma ana ce da su good morning, haka ake ce.
Allah sarki. Na'am.
Haka to har ma wani lokaci na tuna da muka yi wani wasan bal a lokacin, muka fatattaka su abin nan, sai aka riƙa cewa ana kallahu maganin good morning.
Maganin gudu ka Allahu jalla jalaluhu. Wato tun a lokacin ashe an tattaɓa ƙwallo.
A ƙwarai kuwa, a lokacin ba ai ka san abu ne wanda ake yi da To abin da yake muhimmi, a 1948 sai Turawa suka canja wato tsarin shiga wannan makaranta.
Na makaranta.
Sai suka ce yanzu ba daga judicial school za a shigo ba, daga middle school za a shigo. Ma'anansa daga middle school za ka shigo, sai ka shiga wannan law school ɗin. Sai kuma suka canja mata suna, aka mai da ita School for Arabic Studies a 1948. Sai Sarkin Kano, Ado Bayero, Allah ya ji kansa da rahama,
Amin summa amin.
Su ne suka fito daga middle school, sai aka saka su wannan makaranta SAS ɗin.
Makaranta
1900 da 1948, 1948. To da shi sun shigo, sai aka kawo irin su Sarkin Daura wanda ya rasu, da mutane dai daga wurare, daga abu nana. Dan wannan law school daman daga ko ina ake kawo student, ba daga Kano ba ne kawai, Daga duka provinces ne.
Kano ba. To, daga lardunan
Daga duka larduna na abin nan ne. To saboda haka Sarkin Kano da na iya tunawa kamar akwai wanda ya yi Inspector General of Police, abin nan, wani mutumin Katsina, ana ce da shi sannan Mai Gari sunansa, amma daga baya menene sunansa, na manta da sunansa.
Allah sarki.
To da shi yana shi a gidan sarki yake tare da Sarkin Kano Ado Bayero. Wato don kasan akwai dangantaka ta auratayya tsakanin Kano da Katsina.
Kwarai da gaske. Da Katsina. Haka ne sosai.
To da aka kawo shi, sai ya zauna. Saboda haka a kan keke suke tahowa, shi Sarkin Kano yana tuƙa ya saka shi a gaba.
Tuƙo shi. Allah sarki.
Shi yaro ne ƙarami hakan nana.
Allahu akbar.
To kuma aka kawo mutane dai daga wurare daban-daban. To abin da yake muhimmi, ni sannan ina aji uku. To sai aka zo da waɗannan mutane yanzu za su taho daga middle school, ba daga judicial school ba. To saboda haka sai aka rikita wato sha'anin karantarwa A wannan law school ɗin.
Law school.
To mu sai muka ci gaba a kan law school dai. Muka yi aji, ni ina aji uku sannan sai na yi aji huɗu. Lokacin da nake aji uku sannan akwai su Mala Abubakar Gumi, su kuma suna aji huɗu.
Masha Allah.
Su Mala Haliru Benji, da dai manyan mutane a Zaria, wani su Malam Siddiq da sauransu. A nan Kano kuma akwai Malam Abubakar Jakada wanda nake tunawa. Suna aji huɗu. To shi kenan sai aka gama dai, mu muka tafi, muka na gama karatuna na law school, na law school. To.
Amma baka gaya mana watakila wasu wanda kuka yi karatun can ita provincial school ɗin da judiciary school. Judiciary ɗin da law ɗin. Watakila akwai waɗanda na tabbatar watakila za ka iya tuna wasu da kuka yi karatu da su.
A nan abin nan, akwai Malam Na'ibi Wali Suleiman.
Na'am.
Akwai Malam Husaini Sufi. Malam Husaini Sufi yana nan da ransa har yanzu.
Haka, alhamdulillah.
Akwai Malam Ɗahuru. Shi ɗan waziri ne, ɗan waziri Gidaɗo. Akwai wani kuma ana ce da shi Malam Mahamudu. Duka a abin nan. Akwai Wamban Kano. Su Alhaji. Wanda ya yi wambai wanda ya zauna a Bichi daga baya. Daga baya. In fact, kujerar mu ɗaya ma da ni da shi haka nan. Akwai wato a sannan yana ɗan Ciroman Kano Sunusi.
Allahu akbar.
Akwai 'ya'yan sarki, akwai 'ya'yan Sarki Abdullahi ma, wato shi wannan Ɗan Sarki Sunusi ne. Akwai su dai waɗanda dai nake tunawa.
Akwai su dai ga su nan waɗanda duk To, masha Allah.
Waɗanda nake tuna.
To, bayan an gama law school.
To shi wannan course da su Sarkin Kano suka zo suka yi, wato sai suka yi shekara 2. Wato duk sannan abubuwan da duka a rikice, ba a tsaya an ci gaba ba, a san SAS ɗin yaya za ta zama ba. Haka dai suka yi shekara 2 sannan suka fita. Amma sannan ita SAS ba ta tabbata akan me ake so a yi da ita ba. Turawa ne kawai dai suka ga ba sa son law school ta zarce yadda take da. Shi yasa suka so su haɗe su da middle school ɗin da wannan. To amma kuma sai a sannan, kamar yadda na ce maka, an soma sha'anin siyasa a hankali a hankali, ana ta maganganu me ake so a yi da sauransu da sauransu. To ba sai mun shiga wannan ba. To ni da na gama, ina gamawa a 1950, sai aka kai ni in zama malamin makaranta elementary a Gidan Makama. Gidan Makama. Wannan Gidan Makama daidai, sai aka tura ni can. Da aka tura ni, su wane ne 'yan makarantar a can?
To, su fa.
Su za ka yi mamaki. Wato former head of state, abin nan, wannan
Tsohon shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa wanda aka kashe ba, wanda ya rasu, abin nan.
Murtala kenan?
Eh?
Wasu ba su Abacha.
Abacha.
Na'am.
Abacha su ne a aji ɗaya.
Allahu jalla jalaluhu.
Eh, su ne aji ɗaya. Abacha da wansa, wani ko sunansa Alhaji ne, wani abu na manta da sunansa. To su ne a aji ɗaya. Sannan headmaster ana ce da shi wani ne, Malam Aminu sunansa. Malam Aminu shine headmaster na wannan makaranta. To ni kuma ni ne ɗaya daga cikin Malamai.
Malamai. Na'am.
To Eh?
Kuma ka tuna me ka koyar a lokacin? Ya za ka iya tuna me ka koyar musu a lokacin?
Abin da na koyar a lokacin, na koyar da Arabiya da kuma Islam, wato Musulunci, da kuma boko, rubutu da karatu. Rubutu da karatu, abin da na koyar musu kenan. To shi to a wannan lokacin sai SAS suka canja, wato suka canja tsarinsu na karantarwa. Sai aka ce za a riƙa karantar da malamai, ba kawai waɗanda za su zama mahutai da alƙalai ba. A'a, za a riƙa training na malaman makaranta. Director na education a Kaduna, saboda muhimmancin Turawa suna son su canja wa wannan makaranta tsarinta. Sai aka turo shi, darakta ne fa na education, amma sai aka turo shi makarantar ya zama na ɗaya daga cikin malamai. To sai ya riƙa waɗanda ake training nasu su zama teachers.
Haka.
Sai suka riƙa zuwa nan Gidan Makama. Ka san SAS da Gidan Makama kusa ne.
Kusa da kusa ne.
Yawwa. To sai suka riƙa zuwa nan, ni kuma ina teaching a Gidan Makama.
Kana koyarwa kai kuma lokacin.
Ina koyarwa. To saboda haka sai shi Mr. Wooten ya ga irin hanyar da nake karantarwa.
Ta yanayin da kake koyarwa.
Yawwa, to sai ya zamana waɗanda ake koyar da su ɗin nan suna ganin irin yadda muke koyar da Arabiya ne da Musulunci a lokacin.
Haka.
Ka gane ko? To sai daga baya shi Mr. Wooten sai ya ce ai Waɗanda ake koyarwa ɗin nan, ya kamata duk waɗanda suka fita da daga law school, waɗanda suke teaching, ya kamata su dawo su yi course na shekara 2 don su sami higher elementary certificate. To saboda haka sai aka kirawo mutane da dama waɗanda daman sun riga sun fita, wato har da malamanmu ma, malamanmu.
Eh, su ma aka da ku gaba.
Sai aka ce ni ma na shiga cikinsu.
To, ka shiga cikin malaman ka kuma
Eh, mun shiga cikinsu mu yi course na shekara 2 kuma. Mu yi course na shekara 2 wanda yake da Katsina ce kawai take da higher elementary certificate kawai a arewa. Sai aka ce a yi wato a ƙirƙiri wannan a SAS, abinda Turawa suka ce ai kenan. Saboda haka sai suka tara mu mu da yawa, wajen mu 20 da wani abu, waɗanda manya-manya, wasu visiting teachers ne, wasu manya-manya daga Zaria, daga Ilorin, daga wurare dai daban-daban suka zo. Sai muka haɗu, sai muka shekara 2 ana koya mana a hanyar karantarwa, pedagogy irin dai na Katsina. Ana koyar da mu wannan da kuma English da wato daman Arabic din akwai shi da yawa.
Akwai shi da yawa, to haka.
To sai ana koyar da mu English.
A dai ƙara gogewa akan harkar koyarwa.
Yawwa, da English da su sha'anin administration dai da sauransu da sauransu. Bayan shekara 2, a 1952 sai muka yi jarrabawa. Sannan yawancinmu suka mutane da yawa dai an yi gazetting da menene, muka yi passing. Ni na yi passing ma da credit a lokacin abin nan. To da yin wannan shi kenan sai SAS ta ce da ni ai abin da za a yi yanzu, da ina teaching a Gidan Makama, sai aka ce in koma middle school. Sannan in koma middle school nan zan yi teaching.
Ikon Allah.
Shikenan sai aka kai ni da ni da abokina Dr. Hassan Gwarzo.
Na'am.
Dr. Hassan Gwarzo da shi muka yi waɗannan dama. To sai muka je muna teaching a middle school. To a lokacin wanda yake headmaster shine Malam Amadu Daura. Very wato mutum ne mai kwarjini kuma mai ana son sa a makarantar, kuma yana kula da makarantar sosai.
Sarki Allah.
Sannan akwai malamai da dama irin su Malam Labaran Ɗan Batta ya da su Da dai sauransu da yawa waɗanda dai suka rasu.
Allahu akbar. Eh, amma ina ganin watakila bari mu dan taba abin da yake ya faru a wannan lokaci na yanayin da ake koyarwa. Duk wanda ake koyarwa da wanda kuke koyan da kuma malaman da suke koyar da ku, duk kusan a iya cewa kusan 'yan gida ne. Abin da nufi 'yan gida, ma iya cewa namu duk mun riga, duk wanda kake ambatawa muna jin cewa duk a nan muke.
Haka.
Yanayin watakila dole zaka samu akwai mutunci, akwai girmamawa, ko ku lokacin da kuke koyarwa da lokacin da ake koyarwa. To amma ina ganin watakila ya kamata a wannan gaba masu sauraro su gane irin yadda ake mutunta juna a lokacin da ake koyo ko koyarwa.
Haka.
Don watakila ma samu wani irin Na'am.
Gaskiya ne. Wato babu shakka malamai ana ganin girmansu, domin a ko'ina ka je, ko kowane taro aka yi, daga dai sarakuna, to waɗanda ake girmamawa na biyu su ne malamai. Za ka gansu da mutuncinsu da girmansu kuma da wato kamewarsu sosai. To saboda haka yawancin yara ganinsu suke yi kamar iyayensu, ko kuma sun mafi iyayensu a kula da su da daraja.
Na'am.
To amma kasan daga baya ni na shiga na yi abubuwa wanda yake na gyara makarantu da sauransu da sauransu. Daga baya sai ka je ka ga malamin makaranta, kai kanka in ka dube shi Sai ka ga in kana da ɗa ba za ka ba shi Amanar wannan ba, don shi kansa ba nutsatse ba ne.
amanar wannan yaro. Bai nutsu a kansa ba.
Kaga wai malamin makaranta ko ya saka dutsen wuya ko ya saka wani abu kamar yari haka, ba shi da nutsuwa, ba shi da komai. Yadda mu ko muka saba, malamin makaranta zai shiga mai kyau kuma kowa zai girmama shi.
Nan kake faɗa mana headmaster da rawani.
Yawwa, da rawani da komai, kowa zai girmama shi da komai da komai. To saboda haka a gaskiya da bambanci.
Gaskiya.
Yanzu lokacin da na shiga, lokacin da na je middle school na karantarwa, sannan da Maitama Sule, Allah ya ji kansa da rahama, yana cikin malamai da wannan wanda ya yi local government, minister na local government, abin nan, wane ne wanda kasan dai, wannan lokacin da ni na shiga, sannan Malam Wada ya gama, shi Malam Wada.
Amin, amin. Allahu akbar. Na'am, Ino da.
Ino Wada, sannan shi ya gama ya tafi sha'anin abin nan, amma irinsu ne a makarantar, irinsu ne abin nan. To saboda haka manyan Malam Maitama Sule, ko da yake mutum ne wanda yake mai yana wasa hakan nana, da abin da zai yi da a wasance yake yin sa.
Yake yinsa, eh, yana da
Amma wato dattijo ne sosai.
Allahu akbar.
Ba za ka ga ya yi wasu abubuwa waɗanda suke yara ba za su so su ba. Don na san lokacin da yake karantarwa, wani lokaci wato in ya zauna da yara, idan bature ya wuce, sannan ka san turawa malamai, sai ya masa umbola. Shi yana karantarwa ba, da ya ji motsi shikenan sai watakila ko hira yake da abu nana, shikenan sai ya shiga. Kuma da yake mutum ne mai fasaha, sai kawai ya yi magana, sai kamar wani abu yake teaching, kawai ya ce, sai ya turanci.
Allahu akbar.
Shikenan bature sai ya wuce, sai ya masa haka kawai, ya ci gaba da abin da yake yi. To duka irin gaskiya mutane ne waɗanda suke son ƙasa, suke son a gina ƙasa, kuma suke son yara wato su zama masu tarbiyya ta sosai.
Allahu akbar. Kuma yaran suna karɓa.
Suna karɓa da gaske, suna karɓan tarbiyya. Da lokacin da sannan wato ba shakka abubuwan da yake faruwa wato na karantarwa da kula da yara abu ne wanda yake muhimmi, kuma dukkan malamai abin da suke ɗauka kenan. Na iya tunawa a lokacin, kasan turawa suna da wato sun yi mana ƙwauran education da gasken gasken gaske.
Ba su sake shi yadda ya dace mu samu ba.
Ba su sake mu mun yi education sosai yadda ya kamata ba. Domin na iya tunawa wato a lokacin da na je ina karantarwa a middle school, sannan iyakacinta middle four. Middle four fa secondary two kenan. Secondary two fa iyakacin in ka gama middle four ka zama kamar mai digiri kenan. Middle four fa.
Shikenan kawai.
Secondary two fa. Secondary two.
JS2 kenan.
Yes. Eh.
Allahu akbar.
To, me ya faru? Abin da ya faru, da za a yi secondary 3, secondary 3, wato inda za ka san turawa ba sa son su ba da ilimi yadda ya kamata. Sai aka ce ai ba za a iya samun 'yan makaranta 'yan secondary 3 a Kano ba.
To.
Saboda haka sai an je Sokoto, Zaria, Borno, wane ne, a nemo yara waɗanda suka fita daga middle four nasu su zo a tara wai a secondary 3.
Wa'inda za a
A secondary 3.
Bayan kuma ga mu Allah ya ba mu muna da mutanen da yawa, akwai kuma waɗanda suka yi karatu.
Haka. To a lokacin waɗanda aka kawo daga nan Kano wanda nake tunawa, waɗanda suke cikin secondary 3, akwai Sarki Sunusi wanda yake shi ne Galadima yanzu.
Shine head boy.
Shine head boy.
Shine head boy.
Allahu Akbar.
Sai aka kawo daga Sokoto, sai aka kawo, ban sani ba ko za ka iya tunawa da wanda ake ce da shi Triple A, wanda ya minista, Alhaji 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 Alhaji. Sai aka kawo shi, aka kawo Malami ma, Malami, Shehu Malami.
Shehu Malami.
Shehu Malami. Daga Zaria aka kawo wani sunansa Abubakar. Haka dai aka kawo. To wanda nake tunawa dai kenan. To sai ya zama a nan Kano bayan shi Galadima kenan yanzu ko, akwai Imamu Galadanci, shi ma yana cikin waɗannan. To aka yi secondary 3. To abinda nake so nuna dai shine wai a lokacin, sannan fa wato an yi 'yan shekaru fa bayan na gajarce maka labari don saboda bayan da aka kai ni nan na so makarantarwa a nan, sai ya zamana kuma mun tafi scholarship zuwa Sudan. To lokacin da muka dawo daga Sudan ne sannan aka yi sha'anin secondary 3 ɗin. To saboda haka wajen secondary 3 ɗin a wajen 1950 wani abu ne haka nan aka fara.
To masauraro, ga shira mun kwararo tare da babban bakon namu a yau, Farfesa Shehu Ahmad Galadanci. Amma lokaci ba zai bar mu mu karasa wannan hira ba. Muna da abubuwa da yawa da za mu ji daga bakin wannan shehin malami farfesa, inda kuma dole ne za mu ja birki a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri. A cikin wannan shiri na farko har yanzu muna magana na harkar iliminsa ne. Mun ji usulin ma su kansu, wato waɗanda suka zauna a Galadanci ɗin, mun ji ainihin iyayensa waɗanda suka shigo wannan ƙasa har ma suka zo nan gurin suka zauna, kuma suka haife su, da irin ilimin da aka yi baki ɗaya, wato inda aka fara ɗaukan ilimin da kuma wannan mataki da ake kai a yanzu. Idan Allah ya kai mu cikin shiri na gaba za ku ji ƙarashin inda aka ƙarasa karatu da kuma aikace-aikacen da aka yi. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙare shi da lafiya, Allah Ubangiji ya ƙare mu baki ɗaya da lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Sai kuma idan Allah ya kai mu cikin shiri na gaba. A madadin hukumar gidan rediyon Premier FM da kuma shi kansa babban farfesa namu, ni Kabir Garba Haruna Sheka da na shirye shirin na gabatar da ke cewa ku tara shiri na gaba in Allah yadda za mu ji ƙarashin wannan hira.
Premier Radio. Nagari na kuwa.